الله السميع العليم من الشيطان الرجيم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 29 ga watan Safar a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 13, haka ne ko? Na 12 ga watan 5 shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka a karo na biyu, Kitabu Tauhid. Ba darasin nake nufi ba, karatun littafin a karo na biyu. Ban yi muku maganar lambar darasi ba, ma'ana maimaita shi kenan. Da can mun yi kitabu tauhid karo na farko, yanzu ko muna tauhid a karo na nawa? Sai ka ce ba Hausawa ba. Wannan kuma shine darasi na uku. Ba shi ne abin da kuke so a ce ba. Wancan lokaci mun tsaya ne a ƙarshen matsaloli da ke cikin kitabu tauhid wanda yake a matsayin mabudi na littafi. Yanzu kuma za mu tashi babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babu fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babin da yake magana dangane da falalar tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, da kuma abin da tauhidi yake kankarewa na daga zunubai. Falalar tauhidi da kuma abin da tauhidi din ke kankarewa na daga zunubai. Waɗansu malamai cikin masu sharhi sun yi ƙoƙarin su ce da ya kamata malamin ya kulla babi akan wajibcin tauhidi kafin bayani akan falalarsa, domin abu na iya samun falala ko da ba wajibi ba ne, ko da mustahabbi ne. To tauhidi ya kai matsayin a nuna wa mutane fa su san wajibi ne kafin a yi musu maganan falalarsa. Sai zanto bayani akan falala ɗori ne akan bayani akan wajibci. Kuna fahimta da kyau? To amma sai waɗansu suka kare mai littafin cewa kitabu tauhidi da ya faɗa a farko abin da yake nufi kitabu wujubi tauhidi, wato littafin da zai maka bayanin wajibcin tauhidi. To tunda an riga an gama maganan wajibci da faɗin Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut wa a'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, da hadisin Mu'adh bin Jabal. Duk a nan gurin ƙarƙashin nan ka fahimci cewa tauhidi mustahabi ne ko wajibi? Ka fahimci wajibi ne. To a nan gurin kuma sai ka fahimci menene falalarsa. Ina fatan kuna fahimta. Wato kenan kaga ma da ke cikin wa ma yukaffiru min adh-dhunub, wato ma ce wadda take mausuliyya bi ma'ana allazi. Babu fadl at-tauhidi wa babu allazi yukaffiru min adh-dhunub. Wato babin da yake magana kan falalar tauhidi, ko babin nan take yana bayani akan abin da tauhidi ke kankarewa. To amma dan suka ce idan mun ce ma a nan bi ma'ana allazi, wato yukaffiru min adh-dhunubi, ta zanto sila ta al-mawsul, domin allazi mawsul ne. To kuma ma min mawsulin illa wa lahu sila, kuma sharadin sila a nahau la budda an tahtawi ala dhamirin ya'udu ala al-mawsul. Ka'idar sila dole ta ƙunshi wani lamiri da zai koma zuwa ga shi kansa al-mawsul. Da sai a ce babu fasl tauhid wa ma yukaffiruhu min adh-dhunubi, amma babu wannan hudin. To duk da babu ita a rubuce, mai karatu zai kaddara ta. A taƙaice dai babu ne da yake magana kan al'amura guda biyu. Abu na farko falalar tauhidi, abu na biyu ko me abin da tauhidi yake kankarewa na daga zunubai. Wa qaulillahi ta'ala allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Da kuma faɗin Allah ta'ala allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani kuma ba su garwaye imaninsu ba da zalunci. Wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su garwaya imaninsu da zalunci ba. Ku gane.
Akan ce labasa yalbisu, sai ya zanto ana nufin khalaqa yakhliqu, ya garwaya abu. Amma kuma akan ce labisa yalbasu, ana nufin ya sanya tufafi. Shi fi'ilin labasa idan ya zo madi ala wazni fa'ala, mudari ya zanto yalbisu ala wazni yaf'ilu kenan, shine ke nufin garwaya abu, takuɗa abu. Ina fatan kun fahimta. Masdarinsa a lokacin nan sai ya zanto allabsu. An gane ku? Amma idan aka ce labisa, wato ala wazni fa'ila cikin fi'ili madi, yalbasu, mudari ya zanto ala wazni yaf'alu, to wannan yana nufin sanya tufafi. Ina fatan kun fahimta. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, irin waɗannan suna da aminci, amintuwa daga fushin Allah ko azabarsa, wa hum muhtadun, kuma su shiryayyu ne. Wannan aya tana cikin ayoyin suratul an'am, kuma tana cikin jeri ne na kissar Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya jayayya shi da mutanensa. Zan gutsuro kusa da inda ayar take. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha'a rabbi shay'a wa sa'a rabbi kulli shay'in ilma afala tatadhakkarun wa kayfa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Wato mutanensa suka yi jayayya da shi, mutanensa da aka turo shi zuwa gare su, waɗanda suke bautar gumaka, waɗanda suka ɗauki siffofin Allah suka baiwa gumaka. Shine Allah ce wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun yi jayayya da shi, sun ce ya ce shi yana ƙoƙarin tabbatar da ɗayantakar Allah a matsayinsa na Rabbu da matsayinsa na Ilahu, shi kaɗai ya halicci duniya kuma shi kaɗai ya cancanta a yi masa bauta. Su kuma suna nuna cancantar bautar wani wanda ba Allah ba, sai suka yi musu da juna. Kana sai ya ce da su atuhajjuni fillahi, yanzu za ku yi musu da ni cikin lamarin Ubangiji, cikin siffantuwarsa da rububiyya ko uluhiyya, wa qad hadani, gashi ko ya riga shiri da ni ta farkin gaskiya, na gane gaskiya, yanzu har ku zo kuna jayayya da ni dai in koma kan bata. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Babu yanda za a yi in ji tsoron abin da kuke shirkanta Allah da shi, gumaka ko taurari da kuke ba su tasiri na Allah, cewa in mutum ya kaurace musu yi fushi da za su yi fushi da shi, zai tafi, jaransu zai kare, zai gamu da wani bala'i a duniya. Ni ba na jin tsoron duk waɗannan ababen da kuke shirkantawa Allah, illa an yasha rabbi shay'a. To waɗansu malaman tafsiri suka ce a nan gurin yana nuna tawazu'un annabawa, ma'ana tawaye da newa ababen da kuke bautawa ba da dabara ta bace ba, da shiryarwa ce da kuma gamdakatar ɗin Ubangiji, domin inda ya so halaka gare ni kila da ban rabota. Shi yasa ce illa an yi sha'a rabbi, ba yadda za a in ji tsoron abin da kuke bauta sai in Allah ne ya ga damar in ji tsoron su. Wannan tawazu ne nashi, cewa tafarkin shirya da yake kai Ubangiji ne masa gamdakatar ba dabararsa bace. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar illa an yi sha'a rabbi shay'a. Wasi'a rabbi kulli shay'in ilma. Ubangiji na ya yalwaci kowane abu ta fuskar ilimi da kuma wato ilimin sa ya kai ko ina, babu inda aka yi abu wanda ya jahilta. Afala tatazakkarun, shin ba za ku ɗauki wa'azi ba? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, dan me zan ji tsoron abin da kuka shirkanta shi da Allah, kuka sanya ya zama kishiya ga Allah. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana. Ku ba kwa jin tsoron kun sanya ma Allah kishiya, ba kwa tsoron Allah ya yi fushi da ku, ne sai in tsoron gumakun ku su yi fushi da ni. Gashi kun shirkantawa Allah abin da ba ku da hujja akai, ba ku da dalili akai. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn, cikin ɓangare guda biyu, ɓangare na ɓangaren ku, wanne ya fi cancantar dacewa da aminci?
Amintuwa daga fushi, amintuwa daga azaba, amintuwa daga wutar jahannama, amintuwa daga ukuba. Wa ya fi cancantar ya tsira ni da ku? In kuntum ta'lamuna, in kuna da masaniya ku bani labari. Sai suka yi shiru, ba su da labari, dan ba za su iya tabbatar da cewa su ne za su rabota, amma suna jin nauyin su ce shi zai rabota don sun kayar da kansu. Sai Allah ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum. In ana son a gane cikin ɓangare guda biyu, tsakanin wanda ya bauta ma Allah kadai da wanda ya bauta wa wani Allah, tsakanin wanda ya tsoraci Allah kadai da wanda ya tsoraci wani Allah, tsakanin wanda ya da Allah a matsayinsa na Rabbu da kuma ilahu mahalicci kuma wanda ya cancanta a bauta masa, da wanda bai yarda da shi ba kan haka. In kuna son ku gane wane ne zai rabota din cikin guda biyun, sai amsa ta zo allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, kuma su garwaye imanin su da zalunci. Ulaika lahumul amnu, waɗannan su ne waɗanda suke cikin aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne waɗanda suke shiryayyu. A ce waɗanda suka yi imani kuma ba su garwaye imanin su da zalunci ba, ababai guda biyu sun tabbata gare su kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Abu na farko shine me? Ban ji ba. Aminci. Ulaika lahumul amnu. Abu na biyu shine me? Shiriya. Wa hum muhtaduna. To idan aka ce al'amnu, akwai al'amnu a duniya, akwai al'amnu a lahira. Haka idan aka ce al'ihtida, akwai al'ihtida'u a duniya, akwai al'ihtida'u a lahira. Al'amnu a duniya, dokokin Allah sun amintar da kai, saboda ka yi imani ba garwaye imani da zalunci ba. Sun amintar da kai, ba za a kashe ka ba, ba za a yanke maka hannu ba, ba za a yaƙe ka ba, ba za a ƙwace ma dukiya ba. Wannan aminci ne ko ba aminci ba ne? An haramta wa kowa ya yi maka ta'addanci a jininka ko dukiyarka ko mutuncinka. Aminci a lahira kuma an amintar da kai daga azabar Ubangiji, an amintar da kai daga fushin Ubangiji. Kaga ula'ika lahum al-amnu ya tabbata. Al-amnu dunyawi wal amnu al-ukhrawi. Amincin duniya da kuma amincin lahira. Wa hum muhtaduna, kuma su shiryayyu ne. Akwai al-ihtida'u a duniya, akwai al-ihtida'u a lahira. Al-ihtida'u a duniya guda biyu ne. Hidaya a matsayin bayani, Allah ya jibinci nauyin yi maka bayani ƙarƙashin wahayin da ya saukar ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayyana maka abin da yake mai kyau da mara kyau, a bayyana ma tafarkin shari'a da kuma tafarki na bata. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadainahu najdaini. Mun shirya da dan adam tafarki guda biyu dan ya gane mai kyau ya bi, ya gane mara kyau ya kauce masa. Kaga shiryarwa ce wannan, shiryarwa ta bayani. Aka ka saukar ma da littafi da yake bayanin komai. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Allah na muku bayani dan kar ku bata. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar da littafi dan ya ƙunshi bayanin komai. Kaga wannan shiriya. Sannan kuma sai shiriya ta tawfiki, Allah ya datar da kai da yin aiki. Abinda aka bayyana ma din kai aiki, ka sa shi cikin ayyukanka. Kaga duk wannan shiryarwa ce. Ashe shiryarwar duniya iri nawa ce? Biyu. Shiryarwa ta hanyar mai bayani da kuma shiryarwa ta hanyar mai gamdakatar, dace, datarwa. Allah ya dace da kai kai aiki da abin da ka fahimta. Shiryarwa a lahira fa. Shiryarwa a lahira shine sai a shiryar da kai zuwa ƙofar aljanna. Sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Zai shiryar da su. Shiryarwa ce ta imani? Shiryarwa ce ta dora kan titin tafarkin zuwa aljanna. A nuna ma ga titin nan ka bi, ko ba sai ka tambayi kowa ba, ko babu wani sayan a hanyar za a ce ma bi dama ko hagu. Ai babu hagu a gare ka, kana cikin ashabul yamini, dama dama har zuwa cikin aljanna. Sayahdihim wa yuslihu balahum. Wani asar ke cewa ɗaya daga cikin yan aljanna zai gane gidansa da aka yi masa tanadi sama da yadda yake gane gidansa na nan duniya. Yanzu ne idan an tashi da karatu, Wanda yake unguwar 'yan tandu ya tafi, wanda yake rijiyar lemo ya tafi, wanda yake kurna ya tafi, wanda yake gadon kai ya tafi. Ba mai tambayar ina zan bi in je gidana. To za ka gane gidanka na cikin aljanna sama da yadda kake gane gidanka na gadon kaya. Ko na dukkan unguwannin Kano. Allah sa mu cikin waɗanda shine sai hadihim, kaga hidaya, kaga wannan bin nas bil mantuq kenan da nutqi. Suka sake kalmar wannan a cikin faɗin Allah ta'ala, uhsurul ladzina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillah fahaduhum ila siratil jahim. Za a cewa waɗanda suke bautar wani wanda ba Allah ba, wato ainihin za a faɗa mala'iku ko koro waɗanda suka zalunci kawunan su, su da ire-iren su da abin da suke bauta ba Allah ba, fahaduhum ila siratil jahim, ku shiryar da su zuwa tafarkin shiga wuta. Sai suka ce idan an cewa ka mala'iku ku shiryar da kafirai hanyar shiga wuta, to wannan dalili ne kan cewa za a ce da mala'iku ku shiryar da mummune hanyar shiga ina? Aljanna. Domin alal naqid min al-kuffar, al-mu'minuna alal naqid min al-kuffar. A taƙaice dai kun ga al'amnu da al-ihtida, ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. To amma wannan tukuicin kenan, aikin kuma shine mutum yayi imani bai garwaye imaninsa da zalunci. To menene zalunci? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Lokacin da manzon Allah ya karantar da wannan aya ga sahabbai, sai suka zo suna kuka zuwa wajen manzon Allah, suka ce ayyuna lam yazlim nafsu, cikin mu wanne ne bai zalunci kansa ba? Ma'ana yanzu babu mai tsira cikin mu, cikin mu ba shi da yi. Domin aya ta ba da sharadi na shari'a, sharadi na aminci ga wanda ya yi imani bai garwa imanin da zalunci ba. To cikin mu waye bai zalunci ba? Waye zai iya daga hannu ce bai zalunci ba? Haka sahabbai suka fahimci aya ala umumiha. Sai manzon Allah ya ce laysa zulmu alladhi ta'alun, ba zaluncin da kuke nufi ba ayar take nufi. Ala tasma'una ko ala tanzuruna aw ala tasma'una ila qawli al-abd salih, shin ba kwa sauraron faɗin wani salihin bawa da yake wa ɗansa nasiha, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, kar kai shirka da Allah, shirka zalunci ne mai girma. Ba ku gane me ya zalunci ba? A zaluncin da ke cikin wannan ayar shi ake nufi da zalunci a nan, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmi. Sai ya zanto ma'anar ayar allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi shirki, waɗanda suka yi imani ba su garwaye imaninsu da shirka ba. Kaga tafsiri na bawi ke. Daga nan sai sahabbai hankalinsu ya kwanta, dan saboda sun san shi zalunci kala uku ne. Akwai akbar zulmi, mafi girman zalunci shine shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Akwai zulmul insani nafsu, dan adam ya zalunci kansa, ya azabtar da kansa, ya hana kansa cin mai kyau ko mai sha, har yin akwai shan mai kyau ko cin mai kyau har yunwa ta kashe shi ko cuta ta kama shi, wannan bai zalunci kansa ba. Akwai kuma zulmil insani ghayrahu min al makhluqina, dan adam ya zalunci wani cikin halittu, wajen dukiyarsa, wajen jininsa, wajen mutuncinsa, duk wannan sunan shi ne zalunci. To sai sahabbai suka fahimci ayar tana nufin duka kala uku. In ko ayar tana nufin duka kala uku, kaga ba mai tsallake. Sai manzon Allah ya jagorance su cewa babban abin da ayar take magana akai, tana magana akan me? Shirka. Kashin farko take nufi. To wannan shine babban abin da take nufi, amma wannan baya hana kashi na ɗayan da na biyun su ma su shiga ayar. Sai dai dukkan wanda ya kuɓuta daga zaluncin farko, to lallai shine yake da aminci babba, kuma shine yake da shiriya babba. Ko da amincin nan bai zama cikakke ba, ko da shiriyar nan bai zama cikakkiya ba, amma dukkan wanda ya kuɓuta daga zalunci na farko da na biyu da na uku, to shine yake da cikakkiyar shiriya kuma yake da cikakken aminci. Amma wanda ya kuɓuta daga zaluncin farko bai kuɓuta daga na biyu da na uku ba, yana da shiriya amma ba cikakkiyar shiriya ba, yana da aminci amma ba cikakken Aminci ba. Domin idan aka ce ga mutum ya yi kalmar shahada, kaga ya kuɓuta daga babban zalunci, to yana da wani nau'i na aminci. Amma idan ya ƙaramin zalunci, ya ɗauki dukiyar wani, sai a yi masa mai, sai a yanke masa hannu. Kaga a nan gurin yana da aminci amma ba cikakken aminci ba. Domin da cikakken aminci gare shi dukkan gabansa za su yi ne. Amma tun da amincinsa ba cikakke ba ne, da ya ɗauki dukiyar wani sai aka yanke masa hannu, da ya kashe wani shi ma sai aka kashe shi. Ina fata an fahimta. Wanda cikakken aminci ko zai kuɓuta daga dukkan waɗannan al'amura. Wato kenan akwai abin da ake kira al'amnul mutlaq, akwai kuma abin da ake kira mutlaqul amni. Idan an ce al'amnul mutlaq, cikakken aminci wanda babu tsoro a duniya, babu tsoro a lahira. A nan gidan duniya ba za a yanke ma hannu ba, ba za a yi maka haddi ba, ba za a yi maka bai ba, dan me? Ka yi kalmar shahada, ba ka saci dukiyar wani ba, ba ka yi wa wani kazafi ba. Kaga ka aminta daga takobin musulmai lokacin da ake jihadi, kuma ka kuɓuta daga bulalar alkali dangane da haddin kazafi dan baka yi wa kowa kazafi ba, dangane da bulalar zina ga saurayi dan baka riga ka yi zina ba kana saurayi, dangane da yanke hannu idan mutum ya saci dukiya dan baka yi wannan ba, ka samu cikakken aminci kenan. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Amma idan an ce mutlaqul amni, amincin da ba cikakke ba kenan. Kamar da an ce mutlaqul hidaya, shirya da ba cikakkiya ba, domin duk wanda ya kalmar shahada ya yi shirya, ko da yana shan giya, ko da yana zina, shiryayye ne amma cikakkiyar shirya. Amma idan ya kalmar shahada ya daina zina, ya daina shan giya, ya daina sata, ya daina, ya daina, ya daina dangin kaba'ira da aka hana, to ya zama mai kenan? Cikakkiyar shirya. Zai samu cikakken aminci duniya da lahira, zai samu cikakkiyar shirya kuma duniya da lahira. Amma wanda ya kalmar shahada bai daina waɗannan ba, yana da shirya irin tasa, yana da aminci irin nashi. Idan ana yakar kafirai ba za a yake shi ba, amma idan ana horon musulmai masu laifi ba, za a hore shi. Idan an yi wa mummuna alƙawarin shiga aljanna kai tsaye ranar tashin kiyama, saboda sun kuɓuta daga shirka, sun kuɓuta daga kaba'ira, to shi kam ya kuɓuta daga cewa ba zai dawwama cikin wuta ba, amma babu tabbas ɗin ko ba zai shiga ba, kila ya iya shiga sai dai dawwama ne. Kaga a ce yana da wani aminci amma ba cikakke ba, domin duk wanda zai shiga ko da minti 5 ne a fitar da shi, amincinsa bai zama cikakke ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Wannan maganar shin ta Annabi Ibrahim ce ko maganar Allah ce? Waɗansu malamai suka ce maganar Annabi Ibrahim ta ƙare daga inda ya ce musu fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Suka yi shiru, shi ma yayi shiru. To amma mu da ake kawo wa kisar ya kamata mu sani a cikin Qur'ani, sai Allah ya karasa mana allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun, dan mu gane amsa. Tunda yanzu Annabi Ibrahim din baya. Kuna fahimta da kyau? Waɗansu kuma suka ce a'a, duka wannan cikon maganan Annabi Ibrahim ne. Da suka yi shiru sai ya karasa ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Aka ce menene hujjar ku? Suka ce ayar gaba. Allah ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wata ita ce hujjar mu wadda muka baiwa Annabi Ibrahim ya samu kafa hujja da ita kan mutanensa. Ya nuna wancan yana cikin zancen Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa an Ubada bin Samit radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. أخرجاه. An karbo hadisi daga Ubada ibn Samit, Allah shi kare da a gare shi. Ubada ibn Samit shine Ibn Qais al-Ansari al-Khazraji, yana cikin sahabbai na mutanen Madina, dan kabilar Khazraj ne. Ana masa laƙabi ko kuma alkunya da cewa Abul Walid. Abul Walid kenan. Ya halarci yaƙin Badar. An gane ko? Ubada ibn Samit ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, man shahida Allah ilaha illallah, dukkan wanda ya shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Shine suka ce da wahdahu da la sharika lahu dukkanin su taukidi ne, sai dai wahdahu taukidi ne na wani abu daban, la sharika lahu wani abu daban. Suka ce la ilaha ɗin nan taukidin sa la sharika lahu, illa Allah taukidin sa wahdahu. Ina fatan kun fahimta. Dukkan wanda ya shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida cewa lalle annabi Muhammad abduhu bawansa ne, wa rasuluhu kuma manzansa ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma ya shaida lalle annabi Isa bawansa ne kuma manzansa ne, wa kalimatuhu kuma kalmarsa ce, alqaha ila Maryam, wanda ya fuskantar da ita ko ya aika ta zuwa ga Nana Maryam, wa ruhun minhu, kuma shi annabi Isa ruhi ne daga Allah, wal jannata haqqun, kuma ya shaida aljanna gaskiya ce, wan nara haqqun, kuma ya shaida wuta ma gaskiya ce. Dukkan wanda ya shaida da waɗannan al'amura guda nawa? Guda nawa? Guda huɗu ko biyar. Domin idan mun ɗauki shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah abu ɗaya kenan, wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun minhu abu biyu kenan, wa anna aljannata haqqun abu uku kenan, wa anna an-nara haqqun abu huɗu kenan. Adkhalahu aljannata ala ma kana min al-amal. In mun ce guda biyar ne, wato mun ɗauki man shahida Allah ilaha illallah ɗaya kenan, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bi kenan, wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun min uku kenan, wa anna aljannata huɗu kenan, wa anna nar haqqun kuma shi ma biyar kenan. To amma mun san cewa shahadatu an la ilaha illallah tastalzimu shahadata anna muhammadar rasulullah, anna muhammadar rasulullah, wato suna haɗu da juna ba sa rabuwa. Da haka abu huɗu ne kenan cikin hadisi. Ina fata an fahimta. Wato mutum ya shaida ba abin bauta bisa da cancanta sai Allah. Wato idan an ce ilahu ana nufin al-ma'aluhu. Al-ma'aluhu allazi ta'buduhu al-qulubu hubban wa ta'zima, wanda zukata ke bautata musu, ke bautata masa saboda tsananin so, saboda tsananin girmamawa. Wato dan akan soyayya da girmamawa ne ake gina ibada, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya wuce. Wato al-ilahu ma'anarsa al-ma'budu bi haqqin, abin bauta na gaske. Wannan shine fassaran al-ilahu, fassara ta gaske. Domin asalinsa daga aliha ya'lahu ilahatan ko uluhatan ko uluhiyatan. Idan an ce aliha ya'lahu, ai ahabba yuhibbu, al-mahabbatu al-mabniya ala ta'zim wa imtithal al-awamir wa ijtinab an-nawahi. Kauna ba wai ƙauna haka kawai tsabagen ƙauna ba, ƙaunar da ake da ta ginu akan bin umarni da hannuwa daga hani, ƙaunar da ta ƙunshi girmamawa, to shi ake nufi da aliha, ya so, ya alahu yana so kenan. Al'ilaha sai zanto cewa soyayya din, wato soyayya wadda ta ƙunshi mai girmamawa, wadda ta ƙunshi bin umarni daga hannu da hannuwa daga abin da aka hana. Domin in kana san Allah, san da baka bin umarninsa, baka hannuwa daga hannunsa, wannan san ya zama na jabu. Don ka'ida son sai da bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kaga dole sai al-ittiba sannan aka samu al-mahabba din. In kuntum tuhibbuna Allah haqiqatan fattabi'uni, don shi ne jawabin sa, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To kaga al-ilahu al-ma'budu bi haqqin kenan. Asalin kalmar al-ilahu da ana ɗaukan al-ma'bud kowane iri, amma fa ghulibat min haythu al-isti'mal ala al-ma'bud bi haqq, sai aka rinjayar da ita Wajen amfanin yau da gobe a bakunan malamai da Larabawa, da an ce ilahu sun san wanda ya cancanci bauta bisa gaskiya, ba wanda ake bautawa bisa ga rashin cancanta ba. Ta iya wa a girmama wani bai cancanci girmamawa saboda fasiki ne, saboda mujrimi ne, saboda azzalimi ne. Ta iya wa a girmama wani ya cancanci girmamawa saboda adali ne, saboda mutum ne na gari, saboda ba azzalimi ba ne, saboda kaza ne, saboda kaza ne, kaga ya cancanci girmamawa. To ta iya yiwa a bautata wani bai cancanci bautatawa ba, saboda baya da siffa ta kudura, baya da siffa ta irada, baya da siffa ta alkhalq halitta, baya da siffa ta ji, cikakken ji wanda yake jin dukkan sautuka da dukkan yare, baya da gani, cikakken gani wanda yake hango da hararo duk abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. To kaga wannan bai cancanci bauta ba. Kuma ta iya a bautawa wanda ya cancanci haka, wanda yake da cikakken ji, ba abin da ke boyuwa cikin jinsa, wanda yake da cikakken gani, cikakken ilimi, mai kudura, mai irada, mai cikakken iko, mahaliccin kowa da komai shine Allah. To wannan an yi bauta ga wanda ya cancanci bauta. Dukkan wanda ba da wannan siffofin in an bauta masa bai cancanta. Da haka idan mai fassara ya tambaye ka ko matambayi ya tambaye ka menene ma'anar al-ilahu, sai ka ce abin da ake nufi da al-ilahu al-ma'budu bi haqqin, abin bauta bisa cancanta. Shine jumlar ta kore la ilaha, ba abin bauta bisa cancanta illallah sai Allah. Kaga ba tana nufin ba abin bauta ba sai Allah. Domin in ka ce ba abin bauta sai Allah, ga waɗansu suna bautar Annabi Isa, ga waɗansu suna bautar Uzairu, ga waɗansu suna bautar kaza, ga waɗansu, sai a ce ai jumlar da ka faɗa abin da mutane ke yi na yau da gobe ya kare ta. Ko ba haka ba ne ba? Dan a yanzu haka waɗansu suna bautar rana, a gobe waɗansu za su bauta a wata, a jibi waɗansu za su bauta Annabi Isa, bayan yau sun yi jiya sun yi shekaran jiya, ko ba haka ba? Amma idan kace fassarar ta ba abin bauta da gaskiya, wannan ya nuna duk wanda aka bautawa ba Allah din ba da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Ba da gaskiya ba ne, da ƙarya ne, da zalunci ne, ba da cancanta ba ne. Wannan shine babban fassarar la ilaha illallah. Kaga a ƙasar Hausa ko abin da ake fassara babu sarki sai Allah, wanda ba shi da fassara. Kaga zalunci. Kuma a cikin littattafan tauhidi waɗanda suka shafi ilmul kalam irin su ash'ariyya, idan sun zo fassarar ilahu sai su fassara shi da alqadiru alal ikhtira, wanda yake da iko bisa ga kagar halitta, ba kuma shine fassarar ilahu. Domin inda yarda da Allah cewa shine mai kudura akan kagar halitta kawai ya shigar da kai musulunci, da sa Abu Jahil da sa Abu Lahab duk musulmai ne. Tunda Allah ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Inda zaka tambaye su wa halitta saboda kasa za su ce Allah ne. Ashe sun yarda Allah yana da kudura wajen me halitta, amma wannan bai mayar da su musulmi ba. Sun yarda Allah ke arzitawa, banda shi ba mai arzitawa. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra. Ka tambaye su wa yake arzuta ku daga sama, daga ƙasa, daga sama saukar da ruwa, daga ƙasa fitar da tsirrai da fitar da ma'adanai. Amman yamliku sam'a wal absara, sake tambaye su wa ke mallakar ji da gani. Wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra, wa ke fitar da matacce daga cikin raye, raye daga cikin matacce, wa ke jujjuya al'amura, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo zafi, ya kawo sanyin hunturu, ya kawo damana, ya kawo kaka, wa ke jujjuyawa? Allah ce fa sayquluna Allah, za su ce da kai Allah ne. Amma hakan ya mayar da su musulmi? Ashe yadda da Allah ke halitta, Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, Allah ke arzikawa, Allah ke kawo dare, Allah ke kawo rana, Allah ke kawo talauci, Allah ke kawo wadata, Allah ke kaza, Allah ke kaza, Allah ke kaza, ayyukan Allah ka yadda da su kakaf baya mayar da kai musulmi. Sai in ka yadda doriya akan wannan shi kadai ya cancanta a bautawa. Amma ka yadda shi ke waɗancan, amma kana ganin wajen bauta a iya masa a iya wa wani, ba abin da zai hana a yaƙe ka ko a riba ce dukiya. Dan shine abin da sa Abu Jahil suka yi. Kaga yau musulmai da suke buƙata ka karantar da su wannan tauhidin. Domin duk tauhidin da ake karantar da mu yawanci wanda ya yaɗu a ƙasar nan ka'ida ne tauhidin na shari'a ashariya wanda aka gino akan ƙoƙari ake a nuna ma Allah shi ne mai halitta. Wato kamar ana maimaita maka abin da su Abu Jahil sun yarda da shi, kai yanzu ake so ka yarda da shi. Ma'ana an mayar da kai ci bayan ka ya wuce ci bayan su Abu Jahil da su Abu Lahab.
Dan ana ɗora ma karatun da su sun wuce wurin tutun. Wallahi akwai aiki a gaban mu. Shi ake karantawa cikin Hayatul Islam, shi ake karantawa cikin Ummul Barahin, shi ake karantawa cikin Jawharatul Tauhid, shi ake karantawa cikin wace wace, duk waɗannan ilmul kalam. So ake nuna ma Allah mai kudura ne akan ikhtira. Shi yasa in ana karantawa tauhidin Allah in sun zo fassara sai suka yi wahidun fi zatihi la qasima lahu wa wahidun fi sifatihi la sharika lahu. Wato shi kadai yake a cikin zatinsa, baya da abokin tarayya. Shi kadai yake wato a cikin siffarsa, baya da tamfa, la shabiha lahu. Sai kuma a ce wahidun fi af'alihi la sharika lahu. Wato wahidun fi zatihi la qasima lahu, wahidun fi af'alihi la sharika lahu, wahidun fi sifatihi la shabiha lahu. Wato kawai ababe guda uku ake korewa, wato Allah baya da abokin tarayya a cikin ayyukansa, Allah baya da wanda suka yi raba daidai da shi a cikin zatinsa, shi kaɗai ya kaɗai zatinsa, sannan Allah baya da wanda yake kamar sa a cikin siffofinsa. Amma Allah ba wanda ya cancanta a bautawa a duniya sama da ƙasa sai shi, ba ta faɗin haka. Shi yasa sai kaga mutum ya karanci wancan tauhidin ya haddace yana karantarwa, amma in ya tashi kira ya kira wanda ba Allah ba, in ya tuntube ya kira wanda ba Allah ba, in zai rantse ya rantse da wanda ba Allah ba, abin da ya masa bai baya ganin yayi shirka, dan tauhidin sa bai dora masa ba cewa wannan kuskure ne. Amma tauhidin da Qur'ani da hadisi ke nunawa ya koyar da kai cewa ka kirayi wani wanda ba Allah ba zalunci. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan kar ka kirayi wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai cutar ba zai amfanar ba, in ko ka kirayi shi ka zama azzalimi. Kaga min dunillahi ya shafi kowa, ya shafi mala'iku, ya shafi annabawa, ya shafi manzanni, ya shafi waliyai, ya shafi shehuna, ya shafi malamai, ya shafi sarakuna, ya shafi kowa. Ba wani wanda ba Allah ba da zaka kira ka zanto kai adalci, sai dai a ce kai zalunci. Duk wanda ka kira ba Allah ba, ka kira wanda bai cancanci a kira shi ba. Domin la yanfa'uka wa la yadurru, baya iya cutar da kai, baya iya amfanar da kai. Allah ne mai ikon cutarwa da amfanarwa. Domin dukkan wani wanda ba Allah ba a ƙarƙashin matsayin manzon Allah yake. Manzon Allah ya fi shi matsayi da shiga da fada a wurin Allah. Amma manzon Allah kansa baya cutarwa baya amfanarwa, kuma Allah ne ya yi masa wahayi ya ce ya faɗa wa duniya. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. Ta aka yi shelantawa duniya, ba na iya mallakar muku da wani amfani, ba na iya mallakar muku da shiriya, ba na iya mallakar muku da cutarwa ko shiriya. Cutarwa a hannun Allah take, bai zai cutar da ku da bai ba. Shikenan sai wani shehi ya iya cutar da kai. Manzon Allah ma ba zai iya cutar da kai ba, sai shehi ya cutar da kai. Manzon Allah ba zai iya amfana da kai ba, sai wani shehi ya amfana da kai. To amma sai su yi wata da a nan gurin suna da wani abu da sai ɗanye musu wahayi suke faɗa. Sai su ce to ai su waliyai suna da wani matsayin da annabawa babu su kai ba. Amma wannan fa duk ana faɗa ne a matsayin waliyai, kuma in baka yarda da wannan ba kai musu rashin kunya. Ɗaya daga cikin sai cewa khudna bahran waqafatil anbiya bi sahili, mun keta wani tekun da annabawa ma a gaba suka tsaya. A za su tsaya kan tunda tekun bata ne, annaba za su tsaya a gaba. Ɗaya daga cikin su yake cewa maqamun nabiyyin fi barzakhi huwaikar rasuli wa dunal wali. Wato matsayin annabawa a barzahu, wato bayan mutuwa kafin a je lahira, huwaikar rasuli sun dan ɗara manzanni su annabawa, wa dunal wali, amma suna kasa da wali. Ma'ana yadda diri yake waye a kololo sama wali, sannan wa annabi, sannan mursali.
Wai kuma in kai inkarin wannan sai a ce baka son waliyai, ka zama abokin adawar wali. Shi yasa ba su son a yi karatu don saboda ba za a fahimta ba in ba a karanta. Ba su son a yi bayani, so suke a yi karatu irin nasu wur a cikin watan Ramadan an sauke Qur'ani. Waye zai fahimta? Da mai jan bakin da mai fassara ma ba su fahimta ba, ballantana mai saurari. Na saman ma mai ci, ballantana kai na kasa. Abin da mai jan baki ke iya ganewa cewa jiya mun tsaya ƙarshen izu kaza, yau za mu tashi farkon izu kaza. Amma mai ka fahimta jiya ba abin da ya fahimta. Da haka al-ilahu shine al-ma'budu bi haqq. Ku fahimci wannan da kyau. Dukkan wanda ya shaida ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah wahdahu shi kadai la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida annabi Muhammad bawan sa ne, manzon sa. Bawan Allah ne ko manzon Allah ne? Bawan Allah ne, ma'ana ba abokin tarayyar Allah ba ne. Da haka ba a roƙon shi yadda ake roƙon Allah, ba a kiran sunan shi in za a fada yadda ake kiran sunan Allah, ba a rantsuwa da sunansa irin yadda ake rantsuwa da sunan Allah. Shi da kansa ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Kuma an masa wahayi an ce ya faɗa da mutane kar su kirayi wani sai Allah. Ujib Allah da kansa ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, ni bai ce ku roƙi wani ba. Astajib lakum, zan ansa muku. Ga Allah ake dogara, Allah ake roƙa, Allah ake isti'aza, a nemi tsari da kariya daga wajen. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Wane ne rabbul falaq? Allah, wanda yake kawo hasken safiya bayan ana cikin duhu da ruhu. Rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbin nas. Waye rabbin nas? Wanda ya halicce su ke kula da su Allah. Malikin nas, ilahin nas, duk Allah, wanda Allah ba mai wannan sifa. Da zaran ka nemi tsari a wajen wani wanda ba Allah ba, ka sanya wa Allah ya kishi ya kai shirka. Wannan fa shine halin da dubban ƴan uwanmu musulmi suke ciki, maza da mata da tsofaffi. An riga an sanya musu wata ganuwa, an hana su su fahimci saƙon da aka turo manzon Allah da shi. Kuma waɗanda suka sa musu wannan ganuwar ba Allah ne a gabansu ba, maslaha su ce a gabansu. Don in sun baiwa Allah tasiri shi kaɗai, to suna ganin hidimomin da ake musu yanzu dan ana jin tsoron su. Kar su yi fushi da kai ka talauci, kar su yi fushi da kai a kore ka aiki, kar su yi fushi da kai ka ki cin zaɓe. To kuma kai kana son ka ci zaɓe, kuma kana so ka yi ta yin aiki, kuma kana son kar ka talauci. Sakamakon haka sai kai musu biyayya. In sun ɗora ma karatun cewa ba mai talautarwa, ba mai sa a ɗauke ka aiki ko a kore ka, ba mai sa ka ci zaɓe ko ka faɗi sai Allah, to sai ka rage wani matsayi da kake ba su kenan, dan wannan duk ba nasu ba ne, na Allah ne. To kuma in an yi haka, hidimar da ka saba yi musu da hasafi da kujeran maka da kujeran umara da malum malum riga da turare da rago da wane ne duk za ka daina. To in ka daina wannan, kasuwar su ta riga ta mutu, saboda ba su da rumfa a kasuwa, ba su da gona, ba su da ofis a gwamnati, akan wannan suke ci su ciyar da matansu da 'ya'yansu. Ta yaya za su yadda mutane su fahimta? Shi yasa sai su zamewa mutane hijabi, su hana mutane fahimtar gaskiya. Kuma ba sa so a ji. Inda za ka san cewa ba gaskiya suke kai ba, faɗa wa dukkan wani malamin ka da yake kan shirka da bid'a da wani sufanci da waye da yake da'awa, ka ce da shi, malam ka faɗa mana su ma su Ja'far ɗin su faɗa. Zo kai mana awa ɗaya, iyalai Ja'far ma ya zo ya yi awa ɗaya ko minti 30. To ya san idan an yi haka za a gane bambanci. Shi ya yadda yanzu ya daina kan cewa su Ja'far ma su daina, kowa ma ya daina. A yi shiru dinkin. To sai su kifa mutane su ja su yadda suka gada. Amma in za ka ce su ce, sun san ba za su kai labari ba. Dan bambancin asali yake tsakanin tatsuniya da aya, tsakanin mafarki da haddasana haddasana haddasana. Bambancin asali yake.
Da aka Imamu Shafi'i ce kullul ulumi suwal qur'ani mashghalatu illa al haditha wa illa al fiqh fi ad-din. Al ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwahu fa waswasu shayatin. Yace dukkan ilimi in ba alqur'ani ba yana shagaltar da kai ne, bata ma lokaci. Illa al hadisa, sai hadisin manzon Allah, wa illa al fiqh fi ad-din, sai fahimtar qur'ani din da fahimtar hadisi. Ka na hukunci cikin qur'ani, ka na hukunci cikin hadisi. Al ilmu ma kana fihi qala haddathana. Ilimi shine kaza an ce maka haddathana, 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 haddathana. In ba wannan aka ce maka fa wasu wasu shayatini, wasu wasu shaytan ake maka. Allahumma amin. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi Muhammad bawa ne na Allah ko manzo ne na Allah. Kaga yadda ka cewa bawa ne na Allah, ka da shi ba kishiyar Allah ba ne. Yadda ka cewa rasulullahi ne kuma ka yadda ba ɗaya kuke da shi ba, dan kai ba rasulullahi ba ne. Kuma dukkan wanda ba rasulullahi ba yana duna rasuli manzilatan inda Allah, bai kai manzo matsawa ba a matsayin auren Allah kowaye. Ka ga nan take ka bai wa manzon Allah siffar da ta dace da shi, kuma ka ba shi matsayi da ya dace da shi. Siffar da ta dace da shi shine al'abdu, shi ba kishiya ne na Allah ba. Kuma matsayin da ya dace da shi shine ar-rasulu. Da haka ba abin da manzon Allah ya fito a duniya illa ka ce masa Abdullahi Rasulullahi. Lokacin da wani zo ce ya sayyidana wa ibn sayyidina wa khairana wa ibn khairina, sai manzon Allah ce qulu bi ba'd qawlikum la yastahawiyannakum shaytan. Ko faɗi zancen da bai kai wannan ba, kar shaytan ya dimotar da ku, kar shaytan ya batar da ku. Inna ma ana abdun wa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Ne bawa ne, dan haka ku ce mun bawan Allah manzon Allah. Shi yasa Allah ya ambace shi da suna bawa a wurin da yake yabansa, ya ambace shi da suna bawa a wurin da yake bayyana matsayin da yake da shi wanda sauran jama'a ba su. Matsayi na Isra'i da Mi'raji manzon Allah kaɗai yake da shi, banda shi ba wanda ya samu. Da Allah ya tashi ba da labarin sai ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Asra bi abdihi, inda Allah ya ga dama da sai ce asra bi nabiyyi, asra bi khalilihi, asra bi rasulihi, asra bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dan an faɗa haka duk larabcin yayi, amma me yasa aka ƙyale waɗancan kalmomin aka kawo asra bi abdihi? Dan an nuna maka abdu ne ba kishiya ne na Allah ba, amma Allah ta'ala asra bihi dan an nuna maka ba daidai kuke da shi ba. Rabbana ya kai ka kaje inda ba wani wanda ya je, wanda kai da kafar ka kaje, waye dai sai in da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abinda muka faɗa wajen Abdullahi wa rasuluhu can, shi zaka faɗa wajen Abdullahi wa rasuluhu a nan gurin. Amma tare da kudurci cewa matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na risala ba shine matsayin da Annabi Isa ke da shi na risala ba, na manzon Allah ya tsara. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kaga ayoyin Qur'ani duk sai ka ji dalla dalla. Yanzu da wani sutura na cikin Ummul Barahin ba wanda zai kai ta daidai, ko ni ko ku. Ko wani jawharar tauhid ba wanda zai kai daidai. Kama kama za a yi. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kuma Annabi Isa alaihi salam kalma ce ta Allah, alqaha ila Maryam, wanda ya aika ta zuwa ga Nana Maryam. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga Allah, wato ruhi ne wanda Allah ya halicce shi, ba wai ruhi ne daga wani sashi na Allah ba. Da haka minhu, min din da ke cikin nan min ce allati tufidu ibtida al-ghaya, wato min ce da ke nuna farkon abu, ba min ce da ke nuna sashin abu ba. Wato min da ke nuna sashin abu ta nuna abin da yake kafinta ɓangare ne na abin da ya biyo bayanta. Ma'un minal bahari, kaga ma'un minal bahari, ga ma'u ga albahari, ga min ta shiga tsakiya. To min a nan tunda tabaidiyya ce ta nuna abin da yake kafin ta shine me ma'un Bangare ne na abin da ya biyo bayan sa shine mai albahar, wato ruwa daga teku, wato ruwa da yake sashi ne na ruwan teku, ko ruwa da yake sashi ne na ruwan rijiya, ma min al-bi'r kenan. Kaga wannan min ce ta ba'idiyya. Amma idan ka ce rajulun min Kano ko rajulun min al-madinati al-munawwara, min al-madinati an-nabawiyya, na rajulun min Makkah al-mukarrama, wannan mutumin ba sashi ne na Makka ba, a'a daga Makka yake, ba ɓangare ne shi na Makka ba, dan Makka gari ne, ba dan adam ba ne. Ina fata an fahimta. To shine bambanci. Yan mishan sai su fake da wannan su ce gashi Allah ma ce ruhun min, wato sai su fassara min a matsayin tabaidiyya, wato min tabaidiyya ce, wato Annabi Isa wani sashi ne shi na jikin Allah, ɓangare ne shi na Allah. To kaga ya zama shi ma yana da ilahantaka, irin yadda ɗa ke zama ɓangare na ubansa, ko uwa ɗa da zama ɓangare na uwarsa tun daga cikin ta ya fito, ko kuma daga wato ɗugon mani mahaifinsa da mahaifinsa aka kawwana shi, kaga ya zama ɓangare ne nasu. Kamar yadda Hawwa'u ta zama ɓangare na Annabi Adam. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kaga min a nan tabaidiyya, domin Hawwa'u ɓangare ne tawa Annabi Adam, daga jikinsa aka balgata aka halicce ta. To sai su ce nan ma wa ruhun min, wato Annabi Isa ɓangare ne na Allah. Kaga wannan ku kafirci. Sai dai ka ce halitta ne daga wurin Allah, halitta ne wanda Allah ya halicce shi. Domin in sun fassara min a nan gurin sai ka yi musu rusu ka ce to ai wannan ba Annabi Isa ya shafa ba, in dai kun yi wannan fassara kowa da kowa ba, tunda Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya minhu, daga wurinsa ko daga ɓangarensa, daga wurinsa, halittarsa. Don idan muka ce min tabaidiyya ce a nan gurin, da komayyar gidanka, da ciyawa, da yakuwa, da albasa, da kabewa, da kubewa, da mutum, da dabba, da waye, sai zanto duk bangarori ne na Ubangiji. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin haka. Ina fata mun fahimta. Kalimatuhu kalma ce ta Allah. Wato al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake ta ba wai shi Annabi Isa din yake a matsayin kalma ta Allah ba, a'a ya kasance ne a sanadiyar kalmar Allah. Da Allah ya ce kun fakana, sai ce wa laysa Isa huwa kun wa inna ma Isa bi kun kana. Yace Annabi Isa ba shine kun din ba, kun din zance ne na Allah, shi kuma Annabi Isa halittar Allah. Da Allah ya furta wannan zancen nasa kun, sai Annabi Isa ya kasance. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wato ya kasance ne da kalmar Allah, ba wai shi ne kalmar Allah ba. Domin kalmar Allah zance na Allah, zance na Allah kuma sifa ce cikin sifofinsa. Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Ka kalam Allah sifatun min sifatillah, zancen Allah sifa ne cikin sifofin Allah. Amma Annabi Isa sifa ne daga cikin sifofin Allah ko halitta ne cikin halittun Allah? Halitta ne. Da haka da ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam, sai ce me? Khalaqahu. Dan annama shi halitta ne, ba sashi ne na Allah. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ina jin kuna fahimta. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalmar Allah, Annabi Isa ya kasance ne a sanadiyar kalmar Allah da ya aika da ita zuwa ga Nana Maryam ta hanyar mala'ikar Jibril. Idan tabazat min ahliha makanan sharqiyya, yayin da ta can bayan dan wata biyan buƙatar. To a can ne Allah ya ce fa arsalna ilaiha ruhana fa tamassala laha basharan, sai muka aika mata da ruhin mu. Abinda ake nufi da ruhi a nan mala'ika Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Qul nazzalahu ruhul qudus, duk mala'ika Jibril. Ta'arju mala'ikatu war ruhu ilayhi, mala'ika Jibril. Ar-ruhu Ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adna lahu ar-rahman. Tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin, duk mala'ika Jibril ne. Fa arsalna ilaiha ruhan, da muka tura shi fa tamassala laha basharan sawiya, sai ya bayyana a gabanta a matsayin dan adam mai cikakkiyar halitta, ya fito a cikin sifar dan adam. Da ta gaishe ta ɗauka dan adam ne, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga gare ka in dai kana da takawa, tafi ka bani wuri. Qala inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni manzo ne, jakada ne gurin Ubangiji dai in baki kyauta ta da tsarkakakken da mai mutunci, mai kima, mai daraja. Sai take inkari, ya za ta samu da anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Sha ya zan kasance kin samu da? Al'ada ko ta gudana cewa ba a samun ɗa ga mace sai in namiji ya kusance ta ta hanyar aure ko ta hanyar fasikanci. To ni gashi ba wani namiji da ya taɓe ni, kuma ni ba mazinaciya ba ce. Qala kazalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa linaj'alahu ayatan lin-nas wa rahmatan minna kana amran maqdiya. Ala kulli hal wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Wal jannatu haqqun, yadda aljanna gaskiya ce duk da bai taɓa ganin ta ba, kuma ka yadda tuni an riga an yi ta da abin da ke cikin ta na nemomi. A yanzu labarin nan da muke akwai aljanna an riga an gama, ba wai tun nan gaba ba ne za a yi. Wa annan nara haqqun, wuta ma gaskiya ce. A yanzu maganar da ake yi, wuta da azaba da tana nan an riga an kammala. Da Allah ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Dangane da wuta ke ku tsoron wuta wadda makamashin ta mutane da aljanu. Sai Allah ya ce uiddat. Ibn Kasir ya ce faɗin uiddat fi limazi da ya nuna an riga an tattale ta an kammala lil kafirin. Aljanna kuma Allah ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. Kaga ita ma uiddat, an riga an tattale ta an kare lil muttaqina, ga masu takawa. Kaga wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce. Duk wanda ya shaida da wannan, sai Allah ce, sai manzo Allah ce adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amal, akan abin da ya kasance a kai na aiki. To sai malamai suke masa fassara biyu. Waɗanda suka fassara adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, ay ala hasabi ma kana min al'amal. Allah zai shigar da shi aljanna gurgurdan aikin da yake kai, gurgurdan abin da yake kai na aiki. Ma'ana matsayinsa da zai samu cikin aljanna gwargwadon inda aikin sai dakatar da shi. In wani ya zo wanda ya fi shi aiki da yawa sai ya tsara shi, ko da ya yi tarayya da shi wajen wannan shahada ne. In ka fi shi aiki sai ka tsara shi. Kai ma in wani ya zo ko da ya tarayya da kai wajen wannan shahada din, in ya fi ka aiki sai ya tsara ka. In wani ya zo ya tsara wancan, shine alama kana min al'amal, ai alama qidar ma kana alaihi al-insanu min al'amal. Dan adam zai shiga aljanna gurgurdan girman aikinsa. Dukkan mu in mun shahada yan aljanna ne, amma matsayin mu cikin aljanna zai zanto darajatul mutafawita, darajoji ne wata ko ta, gurgurdan aikin mutum gurgurdan girman daraja. Kuna fahimta? Waɗansu kuma suka ce ma'anar alama kana min al'amal, ko mun dan kankancin aikin da yake kai ya shiga aljanna in dai yayi wannan shaidawa. Dan zai yi wa mutum yayi wannan shaidawa, kaga kyakkyawan tauhidi, amma kuma yana da cikas wajen waɗansu ayyukan sako, wajen waɗansu kaba'ira, zai shiga aljanna ko mun dai abin da ya kasance a kai na aiki, ko mummunan aiki ya mutu a kai, ko kyakkyawa ne zai shiga aljanna. Illa iyaka in kyakkyawa ne ya shiga aljanna ra'asa, in mummuna ne ta hasal mashi'a, in Allah ya ga dama ya yi masa rahama ya shiga a karan farko, in Allah ya ga dama ya kama shi da azaba gwargwadon laifin sa, sannan da ƙarshe ya yi mai ya shiga aljanna. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa dukkan wanda ya kaza ya kaza ya kaza ya kaza zai shiga aljanna. Abu Zarr ya ce wa in zana wa in saraka, manzon Allah ya ce zai shiga aljanna wa in zana wa in saraka. Amma Abu Zarr take cewa wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata, ko da yayi zina yayi sata, manzon Allah ya ce zai shiga aljanna ala raghami anfi Abi Zarr, ko Abu Zarr baya. To sai wannan yake nuna cewa Wato shiga aljanna akwai wanda za su shiga a karan farko saboda suna da tauhidi kuma suna da ayyuka na gari, ko ba su da waɗansu kaba'ira da za su dakatar da su cikin wuta. Allah sa mu cikin su. Akwai kuma dan ba za su shiga ba sai an yi musu azaba da wuta, kuma su ma cikin su kowa zai daɗe ne a cikin wutar gwargwadon girman zunubinsa, gwargwadon yadda ya samu jinkirin ceton mai ceto ya amfane dukkan su dai za su tunda suna da tauhidi, tunda manzo Allah ce ba wanda zai dawo cikin wuta matuƙar a zuciyarsa akwai ƙwayar zarra na imani. To amma wani zai riga wani fita, wani zai fi wani daɗewa, gwargwadon aikin barnar da mutum ya gwargwadon da zai. Akwai waɗanda aka ce sai sun zama ma gawayi gaba ɗaya, inda hadisin manzon Allah. Sai a zo a ɗauke su a sa su a cikin wani ruwa da ake kira ma'ul hayati, sannan a sake tofo da su a gina musu jikinsu kuma a kai su gidan aljanna. To wannan shahida suka ce shahada ba ta zama shahada sai in akwai ilimi, don ka iya shaida kan abin da baka sani ba. A ce akwai buƙatar ka san la ilaha illallah, akwai buƙatar ka san Muhammadu rasulullah, me ma'anonin su, me so hukunta. Bayan haka kuma sai aiki, ka san abu kai aiki da shi, shine cikakken shahada. Wanda bai san abu ba za a gina shi a matsayin ya abu. Dan Allah ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Sai wanda ya shaida da gaskiya alhalin suna da sanin me suka shaida da bakin. Dan haka Allah ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Wannan hadisi ma ya ce akhrajahu Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. To daga nan sai me? Sai masail ko? Akwai wani hadisin daban? Ka san wani ya ɗauke mun littafi ko wani ne ya ɗauke mun littafi na ko ban dai sai da akai ba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idris sai na zarge ka. Ka ce ka ba Salim, insha Allah zan ji. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu shine ko? Walahuma haka ne? Walahuma min hadisi fi hadisi Itban fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi dhalika wajha Allah. Walahuma lamirin nan yana koma zuwa ga Imam Bukhari da Imam Muslim. Walahuma Imam Bukhari da Muslim suna da wani hadisin daban fi hadisi Itban, cikin hadisin Itban. Wato hadisin ya fi haka tsawo amma malam zai taƙaice shi ne ya kawo mahallin shahid kadai. Fa inna Allah harrama ala an-nar, lalle Allah ya haramta wa wuta man qala la ilaha illallah, wanda duk ya ce la ilaha illallah yabtaji bidhalika wajha Allah, yana neman yarda Allah da haka. Wato ya faɗi kalmar shahada tare da ikhlasi kenan, domin duk wanda ya faɗe ta babu ikhlasi ba za ta amfane shi ba. Kaga munafikai har rantsuwa suka yi wajen faɗin kalmar shahada. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, amma tare da haka Ubangiji ta ala kare ta su. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina. Ashe furta ta a baki kadai baya mayar da mutum musulmi, sai mutum ya san ma'anarta. In ya san ma'anar ya fahimci ta daidai, ya kudurce a zuci, ya kuma kudurce a zuci, ya kuma sa abin cikin aiki, ya nufaci Allah da aikin ko bai nufaci wani ba, shine yabtaki bi zalika wajh Allah, yana neman yadda Allah da haka kafin ya sami abin nan, kafin ya sami rabota. An fahimta ko? Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kare da a gare shi, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, kala ya ce, qala Musa ya rabbi allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bi. Ya Ubangiji koyar da ni wani abu da zan riƙa ambatanka in kuma roke ka da shi. Kala sai Allah ce da shi, qul ya Musa la ilaha illallah, ya kai Musa dai ka rinka faɗin la ilaha illallah. Kala sai Annabi Musa ce, ya rabbi kullu ibadika yaquluna hadha. Ya Ubangiji, ai duk bayinka suna faɗin la ilaha illallah. Kana sai Allah ya ce da shi, ya Musa, wato kamar annabi Isa, Annabi Musa na san a keɓance shi da wani abu. Sai Allah ya ce da shi, ya Musa law anna samawati sab'a, ya kai Musa da a ce sammai guda bakwai, wa amirahunna ghairi, da waɗanda suke rayuwa a cikin su banda ni, wal ardina saba, da kuma kasai guda bakwai, fi kiffati, suna cikin wani ɓangare na sikeli, Wa la ilaha illallah fi kiffatin, ita kuma la ilaha illallah tana ɗaya ɓangare din na sikelin, malat bihinna la ilaha illallah, to la ilaha illallah za ta rinjaye da su saboda nauyinta. Wannan hadisi rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahab. Ibn Hibban da Hakim duk sun ruwaito shi, har shi Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. To sai dai Imam al-Haythami da ya ruwaito shi cikin wato a Majma'uz Zawaid nashi yake cewa wa rijaluhu wuthiqu ala da'fihi, mazajen hadisi wa rijaluhu wuthiqu ala da'fihi, mazajen da ke cikin hadisin an amintar da su, an ce masu ƙone ne, amma fa cikin su akwai mai rauni. Da haka shi Abul Arnaut a cikin tahqiqi ko kuma takharijin da yawa sharh sunna lil Imam al-Baghawi ya da'ifantar da hadisin. Wannan hadisin da'ifi. Kun gane da kyau? Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da'ifi. Wal Tirmidhi wa hasanahu an Anas radiyallahu anhu. Imam Tirmidhi yana da wani hadisin kuma ya ce hadisi ne hasan shi da kansa. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Anas dan Malik yake sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, to kaga hadisi kudusi ne, yabna adam, ya kai dan adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da a ce zaka kawo mun cikin duniya. Qurab, akan ce qurab da dhammil qaf, shi fi zama mashhuri, akan ce qirab da kasr qaf, duk ma'anarsu ɗaya, yana nufin mil'ul ardi aw ma yuqaribu mil'aha, cikin kasa ko abin da yake dab da cikin kasa shine qurab. Ya kai dan adam, law ataitani bi qurabil ardi, da a ce zaka zo min da cikin kasa, khataya na kurakurai, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, sannan ka haɗu da ni cikin kurakuran nan baka taɓa yin shirka da ni ba, ayyuka ne na sako, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, lalle da na kawo maka cikin kasa kuma na gafara. Wato wannan hadisi ko shakka babu sahihi ne, kaga ya wadatar da mu daga abin da wancan hadisi ke faɗa. Ina fata mu fahimta. Kuma wancan hadisi a duk da a yadda yake sahihi ne, a sahihi ne cewa Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ina neman wata kalma da zan ambace ka in roke ka da ita, ya ce ka ce la ilaha illallah. Mun ce da'ifi ne. Akwai wani hadisin wato da yake shigensa amma kuma sahihi ne, shine hadisin da manzon Allah ke cewa khairud du'a du'a yawmi Arafa, mafificiyar addu'a ita ce addu'ar da aka yi ranar Arfa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafificiyar addu'a addu'ar da aka yi ranar Arfa, mafificin abin da na faɗa ni da dukkan annabawa da suka riga ni ita ce kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ba abin da zaka faɗa na zikiri da yafi wannan in ba karatun Qur'ani ba. Duk kalmomi na zikiri ba su kai tsadar wannan ba, haka manzon Allah faɗa cikin wannan hadisi. La ilaha illallah ba ka takaita a nan ba, wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kaga da yake ita bid'a galibi takan tsaya akan hadisi da'ifi ko hadisi sahihi ai masa murgudacciyar fahimta. Waɗansu daga cikin yan bid'a sai suka ɗauki waɗancan wajen ƙarfafa zikirin su na la ilaha illallah la aka ce me hujjar ku? Suka ce gashi Annabi Musa ma ce ya Allah sanar da ni kalmar da zan roke kai, ce ya Musa qul la ilaha illallah. Suka tsaya qul la ilaha illallah. Ka gani la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Allah ya ce ya Musa qul la ilaha illallah. To gashi ne kun ji hadisin da'ifi ne. Ingantacce da ya zo daga bakin manzon Allah ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Su haka suke faɗa? Yadda manzon Allah ce a faɗa ke. Saboda haka kun ga ya kamata ku lura da wannan, kullum bid'a galibi takan gina kan hadisi ko dai maudu'i ko da'ifi ko sahihi a murguɗa fahimtar. A nan gurin kuma ya kamata mu lura da wani abu. Manzon Allah ce khairud du'a addu'a, amma sai muka duba a ciki sai muka ga ba mu ga roƙo ba, kawai abin da aka ce la ilaha illallah.
Wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Ba roki komai ba, amma an sanya abin suna addu'a. To a nan kamar yadda muka sha faɗa, addu'a iri biyu ce, akwai du'a ibada, akwai du'a mas'ala. Wato addu'a da ma'anar ibada shine ka ambaci Allah da waɗansu kalmomi na girmama shi dan ka samu lada. Akwai kuma addu'a da ma'anar roƙo, shine ka ce ya Allah bani kaza, ya Allah bani kaza, ya Allah kare da kaza. To wani abu kuma da ya kamata ku gane a sirrin du'a ibada, idan mutum yana shagaltuwa da du'a ibada ko da bai yi du'a mas'ala ba, ana biya masa bukatunsa. Ina fata an fahimta. Ayoyi na Qur'ani da hadisai da rayuwar manzon Allah ta nuna haka. A Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin kisar Annabi Nuhu. Annabi Nuhu yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce, ya ce, ya ce, ya ce, har ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana, nace ku yi istighfari, ma'ana ku roki me? Gafara. Kaga du'a ibada ne, dan ba wani abu na duniya ka roka ba. Innahu kana ghaffaran, sai ce me? In kun yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sun roki wannan istighfari suka yi, sai aka ba su me? Aka ce in sun yi za a ba su wannan. Sannan Allah ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Ku yi istighfari, ku koma ga Ubangijinku, ku tuba gare shi. In kun yi haka bai zai faru? Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba min kabir. Allah zai yadda ku daɗi mai yalwa a gidan duniya ya zuwa wani lokaci sananne, ya bai kowane ma'abucin falla falalarsa. Wanda Allah ya ga kuɗi suka dace da shi ya bashi kuɗi, wanda Allah ya ga ilimi ya dace da shi ya bashi ilimi, wanda ya ga ya haɗa masa guda biyun, ga kuɗi ga ilimi, ya bashi, wanda ya ga ya haɗa masa da kaza, duk sai bayar. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. A sanadiyya bai al istighfar da tauba. Wai shine wanda yake cewa a azkuru hajati am kad kafani hiba'uka inna shimatakal hiba'u idza asna alayka al-abdu yawman kafahu min ta'arrudu fi sana. Yace shin in ambaci buƙata ta ne ko kuma yaban da nema kawai ya wadatar, ba sai na ambaci buƙatar ba dan ka san abin da ke cikin zuciyata. Baiwarka ta wadatar, ba sai na roƙa ba. Idza asna alayka al-abdu yawman, yayin da duk bawa ya yabe ka a wani yini cikin yini, a wani lokaci cikin lokuta, kafahu min ta'arrudu sana'u, yaban da ya wadatar, ba kuma sai ya ce ba ni kaza ba, kai zaka ba shi kaza din. Haka ne ko ba ka? Manzon Allah yake cewa Allah ya faɗa cikin hadisul qudusi, man shaghalahu alqur'anu an dhikri wa mas'alati a'taituhu afdala ma u'ti sa'ilina. Wanda yawan karatun Qur'ani da tadabburi cikin sa ya shagaltar da ni, ya shagaltar da shi, ya mamaye lokutan sa, har bai samu lokacin ya daga hannu ya ce ya Allah bani kaza a bari kaza ba, Allah ce sai in bashi sama da abin da na ba wanda suka roƙa din. Shi yasa Annabi Ayyub bai ce ya Allah ku ranye mun cuta ba, a'a, yaban Allah yi. Yace rabbi anni massani yadur, cuta ta kama ni ya Ubangiji, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Faɗin ku cewa kai ne mafi jin kan masu jin kai roƙo ne ko yabo ne? Allah ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur, sai muka ansa masa, muka yaye abin da ke tare da shi na damuwa. To kaga da zikiri da hailala da istighfari da karatun Qur'ani da yawan salatin Annabi ababai ne da ke sa Ubangiji ya ansa bukatunka. Da tuba da istighfari, yawan koma zuwa ga Allah, ababai ne da Allah ke sa ya ansa bukatunka. Wannan bai hana ka roƙa din ba, amma ana nuna maka yin wannan din, ka kudurce bukatun a zuci kuma kana yin waɗannan zikiran tare da hararo ma'anoninsu, Allah na iya biya ma buƙatar, ba sai ka ce ya Allah ba ni da, ya Allah ba ni in ci zaɓe, ya Allah ba ni mota, ya Allah ba ni kaza, ya Allah ba ni kaza. Ka duba dukkan sa da haka ba ne ba. Qur'ani ne, in mutum ya bi Qur'ani ya huta, amma in ya bi tatsuniya da mafarki ya wahala. Ba wahala da kai ka shiga ciki irin wahala da Zunnun ya shiga ciki, shine Annabi Yunus, wanda kifi ya haɗiye shi, faltaqamahu al-hut wa huwa mulim, kifi ya haɗiye shi.
A lokacin ya kasance ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, ga duhun ƙarshen ƙasa. Kaga duhu bayan duhu kenan. Kuma ga shi da rai Allah bai zare masa ransa ba. Amma a lokacin ba addu'a ya ba, tasbihi yayi. Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi, ba dan yana cikin masu tasbihi ba da ya zauna cikin cikin kifi har ya zuwa tashin kiyama. Menene tasbihin? Na da fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yace ya Allah, ba abin bauta sai kai, sarki ya tabbatar maka ni ina cikin wanda suka zalunci kawunan su. Ba sai ya ce fitar da ni daga halin da nake ci ba. Allah ce fastajabna lahu, sai muka ansa masa, wa nadainahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Manzo Allah ya zana mana cikin hadisi cewa du'a nun, addu'ar annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ba yadda za a yi mummuni ya roki Allah da ita face sai Allah biya masa bukatunsa. Allahumma amin. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai matsaloli. Al'ula, mas'ala ta farko, sa'atu fadlillahi, yalwan falalan Allah. Mun fahimci wannan cikin allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum. Mun fahimci wannan kuma cikin hadisin Imam Tirmidhi na ƙarshe. Asaniya ta biyu, kasratu sawabi tauhidi inda Allah, yawan ladan tauhidi a wurin Allah madaukakin sarki. Ta yadda idan mutum yayi tauhidi bai yi shirka ba, ko da ya zo da cikon duniya na zunubi, Allah zai zo masa da cikonta a matsayin mai gafara. As-salisa, na uku, takfiruhu ma zalika lizunubi, yadda tauhidi ke kankare zunubai. Ar-rabi'a, na huɗu, tafsirul aya as-saniyatu was-samanun, al-ayatu as-saniyatu was-samanun allati fi suratul an'am. Mun fahimci tafsirin aya ta 82 cikin suratul an'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Al-khamisa, na tabiyar, ta'ammul al-khams ko kuma ta'ammalil khamsa allati fi hadisi Ubada. Ya fi mai karatu ka lura da mas'aloli guda biyar da ke cikin hadisi Ubada. Kaga auren Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mas'ala guda biyar: shahida an la ilaha illallah, shahida anna Muhammadar rasulullah, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, wa anna al-jannata haqqun wa anna an-nara haqqun. Kaga wa bi guda biyar shi a hakiki. السادسة، مسألة تشدة، أنك إذا جمعت بينه وبين حديث عتبان وما بعده، إن كهذا تكانت حديث عتبان بن مالك da abin da ya biyo baya, tabayyana laka ma'ana qawlu la ilaha illallah. Daga nan ne zaka fahimci ma'anan la ilaha illallah, wa tabayyana laka khata'ul maghrurina, kuma daga nan zaka gane wato kuskuren waɗanda aka ruɗe su, aka ba su wata ma'ana daban wadda ba ita ce ma'anar la ilaha illallah, al-maghrurun kenan. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, at-tanbihu li-shart allazi fi hadith Itban, fadakarwa dangane da sharadin da ke cikin hadisin Itban da Allah ce inna Allah, da manzo Allah ce inna Allah harrama 'ala nari man qala la ilaha illallah. Ya tsaya nan kadai sai ce me? Yaftaki bi zalika wajh Allah. Wanda ya faɗe ta la yaftaki bi zalika wajh Allah, kaga ba zai samu wannan ladan ba. Sai wanda ya faɗe ta yaftaki bi zalika wajh Allah. Kun gane? As-samina, mas'ala ta takwas, kaunul anbiya yahtajuna litanbihi ala fadl la ilaha illallah, kasancewar annabawa da kansu suna da buƙatar faɗakar da su falal la ilaha illallah. Wannan malam yana nufin hadisin Annabi Musa ɗin nan da ya roki Allah ya sanar da shi wani abu, wanda ko mun ce hadisi ne da'ifi. Kaga bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a kenan. Ba yanda za a yi dan bid'a yana karanta littafin wani shehin su da yi imani da shi ya ce ga hadisi da'ifi ya ce. Amma dan sunna ko ba haka bake. Mun yadda da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, amma ba shi ke nuna baya yin kuskure. Da ya kawo hadisi da'ifi sai muka ce da'ifi ne muka wuce. Wanda ya kawo na daidai sai mu ce na daidai ne. Inda ya kawo hadisi kuskure mu roƙa masa gafara, inda ya daidai mu yi fatan tare a cikin ladan mu duka mu amma ba za a bi cikin kuskurensa. To wannan ita ce da'awar sunna, akwai yanci a cikin ta. Amma da'awar bid'a ba yanci, an sa ka wani kurkuku, ba numfashi, ba kaza ba kaza ba kaza. التاسعة، مسألة ترى، التنبيه لرجحانها بجميع المخلوقات، يدى kalmar tauhidi take rinjayar dukkan halittu inda za a sata a sikeli guda, ma anna kaseeran mimman yaquluha yakhifu mizanuhu, tare da cewa da yawa daga cikin masu fadarta kila mizanin sa ba zai nauyi ba gobe kiyama idan aka kasanta da ayyukan da yake yi. Al'ashira, mas'ala ta 10, annasu ala anna al-ardina kasab'a wato sab'un kasamawat, nuna cewa kasa ma guda bakwai ce irin yadda sama take guda bakwai.
Amma ba yana nufin cewa wato ƙasa guda bakwai yadda sama wata saman wata take, haka ƙasa ma wata ƙasan wata take, bisa zance mafi inganci. An gane ko? Za mu zo kan wani hadisi nan gaba da zai nuna haka. Amma ba yana nufin cewa waɗansu na fassara ƙasa guda bakwai sai suka fassara ɓangarori guda bakwai na duniya yanzu: Afirka da Asia da America da Turai ta gabas da Turai ta yamma da Latin America da kuma wato waccan ƙasar wata take da suna Australia, tunda nahiya ce mai zaman kanta. Sai suka abin nan, wato suka karkasa dai a bangarori na duniya din. To kaga wannan ya zama kuskuren fassara, wata kasan wata shine fassara din. Alhadiyata ashara, mas'ala ta 11, anna lahunna ummaran, sama da ƙasa suna da masu raya su, ƙasa aljanu da mutane, sama mala'iku. Asaniyata ashara, mas'ala ta 12, isbatu sifati, an tabbatar da siffofin Ubangiji a cikin nan gurin. Mun fahimta ka da ya ce yabtaki bi zalika wajh Allah, yana neman yardan Allah. Malamai suna fassara yardan Allah, suna jin nauyin su ce fuskar Allah da an gane ko. To dukkan kuwa wanda yake bautar Allah yana so ya gamu da Allah, gamuwa ta Allah ya masa sakamako. Shine man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salih wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. Sai ka ƙyale abin a yadda aka ce fuskar Allah, ma'ana ba tare da ka san yaya kaifiyar take ba, amma tare da itikadin cewa shi Allah ta'ala fa laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, baya da kama baya da kima. الثالثة عشرة مسألة تشاء أنك إذا عرفت حديث أنس عرفت أن قوله في حديث عتبان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله أنه ترك الشرك ليس قولها باللسان. مسألة تشاء ita ce idan dai ka fahimci hadisin Anas kuma ka gane faɗin manzon Allah a cikin hadisin Itban cewa Allah ya haramta a wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah yana neman yarda Allah ko haɗuwa da Allah, annahu taraka shirka, to lalle ya zanto ya bar shirka ne. Laisa qawluha bil lisan, ba wai faɗin ta da baki ko mutum da shirka, tunda an ce yaftagi bi zalika wajh Allah, kaga ya bar shirka. An gane ko? Da ya ce harrama alan nabi, at-tahrim a nan gurin a ma'anarsa na lugha kenan, domin at-tahrimu shine al-man'u a luganci, hana abu. An gane ko? الرابعة عشرة مسألة تشاهد تأمل الجمع بين كون عيسى ومحمد أي عبدي الله ورسوله. Ka lura da yadda aka haɗa maka annabi Isa da annabi Muhammad cewa kowanne Abdullahi ne, kowanne Rasulullahi. Saboda lamarin annabi Isa an faɗi Abdullahi wa Rasulihi dan bayar da martani ga bangarori guda biyu, Yahudu da Nasara. Yahudu su ba sa itikadin annabi Isa wato manzo ne, da haka kawai suna ganin wani mutum ne wanda yake baya da kima ko daraja, har ma yunkurin kashe shi suka yi, har ma da awa suka yi sun kashe shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulullah, Allah kuma ya kare ta su ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha. Kaga su jafa'i suke masa, su kuma Kirista su kuma sun allantar da shi. To idan aka ce Abdullahi ya zama raddi gawa Kirista, idan an ce Rasulullahi ya zama raddi gawa ga Yahudu. Ya ku da Yahudu da kuke masa jafa'i kuka ɗauka ga magarin mutane ne, ƙarya kuke, Rasulullahi. Ya ku Kirista da kuka allantar da shi, ƙarya kuke, Abdullahi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sai aka bashi Abdullahi wa Rasulullahi, saboda babban matsayinsa na sa ya samu masoya ya kuma samu makiya. Makiya su masa jafa'i su ƙwace annabta su ce su ba shi ba manzo ba ne. Allah ya ce Rasulullahi. Masoya kuma na iya yin guluwi su allantar da shi irin yadda Kirista suka yi guluwi suka allantar da wa Annabi Isa, sai aka ce mi Abdullahi dan raddi akan su. Shi yasa manzo Allah da kansa ke faɗa cikin hadisin Bukhari, la tuquni kama adrat an-nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasul. Kar ku wuce gona da irin iri wajen yabona, ku zurfafa wajen yabona irin yadda Kirista suka wuce suka zurfafa sama da kima wajen yabon Annabi Isa. A'a, ku ce da ni Abdullahi, ku ce da ni Rasulullahi, ya isa, ba sai kun ƙara komai a kai. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. الخامسة عشرة مسألة تشابير معرفة اختصاص عيسى بكونه كلمة الله. Allah yake banci Annabi Isa da cewa shi kalimatun lahi, shi aka bai wannan suna. Amma mun yadda cewa ba shi ne kalmar ba, shi an halice shi ne da me? Da kalmar. Jamil jiddan. As-sadisata ashara mas'ala ta 16 ma'rifatu kaunihi ruhan minhu, kasancewa shi ruhi ne daga Allah, Allah ya halicce shi.
As-sabi'ata ashara, mas'ala ta 17, ma'rifatu fadlil iman bil jannati wan nar. Gane falalan imani da aljanna da falalan imani da wuta, tunda an ce wa annal jannata haqqun wa annan nara haqqun. As-sabi'ata ashara, mas'ala ta 18, ma'rifatu qawlihi ala ma kana min al-amali. Mun fahimci ma'anar ala ma kana min al-amali, mun ba shi fasara guda biyu duk kun ji su. Ala ma kana min al-amal. التاسعة عشرة، مسألة تشاترة، معرفة أن الميزان له كفتان. Gane cewa mizani yana da kiffa guda biyu. To a nan gurin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kafa hujja ne da wannan hadisin nawa? Hadisin da yake maganar Annabi Musa. A ciki ne aka fahimci mizani yana da kiffa guda biyu. To kaga a nan gurin hadisi ne da'ifi. Kaga wannan ba zai wadatar ba wajen mu tabbatar wa mizanin lahira cewa me kiffa biyu gare shi, sai mun nemo hadisi ingantacce ba wannan. Mun yadda akwai mizani inda Allah ce wal waznu yawma izi nil haqq wa man thaqala mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu ila akhir. Akwai, amma yana da kifa guda biyu. Hadisin da ya ce yana da kifa guda biyu hadisi ne da yake da haka sai dai mu nemi me wani hadisi, in ba haka ba kawai sai dai mu ɗauka mizani ne ba mu san yadda yake. Kuma ma suka ƙara cewa ko da mun yadda hadisin sahihi ne baya nuna mizanin lahira da kifa guda biyu, domin misali ne manzon Allah ya ba magana mizanin lahira yake. Inda za a ce la ilaha illallah tana cikin ɓangare guda na mizani, mizanin wa da kuka sani ko a nan duniyar sama da kasa da mutane da halittu suna ɗaya ɓangaren guda na mizani. Wani mizanin na lahira? Na nan dai da kuka sani da la ilaha illallah ta rinjaye su. Kaga in ma hadisin ya inganta yana nuna ma'anar mizanin ina duniya ko na lahira? Duniya. Amma sai Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yayi abin da kira al-intiqalu dhihni, wato zuciyarsa ta cirata daga nan gurin sai ya ɗauko ka wani mizanin lahira a gini. A taƙaice hadisin da ifi ne, in ma ya inganta baya nuna wannan. Na'am. Eh? Jamil jiddan. Na ƙyale shi ne da darasi na gaba, saboda da shi da wani hadisi da na ishara gare shi wanda yake nuna sammai guda bakwai ko kasai guda bakwai, da na ƙyale duk sai wannan. To amma sai ka tambaya, hadisin Tirmidhi ne, hadisin bitaqa kenan, wanda yake nuna za a tattaro me takardu a sa ɓangare guda na mizani, a ɗauko kalmar shahada tana cikin wata 'yar karamar takarda, ita ce bitaqa din, a sa kuma su rinjaye su. Wannan hadisi ne ingantacce, ruwaya Tirmidhi. Ina fata an fahimta. Wannan ko menene da'ifi ne. Na so da in ƙyale sai an je ta gurin, amma tunda ka riga ka dago shi kenan. Ma'ana in kana so ka kafa hujja cewa mizanin lahira yana da kiffa guda biyu, da wani da me za ka kafa hujja? Da hadisin wannan na Abu Sa'id al-Khudri? Sai dai wancan riwayar Tirmidhi din can, ba wannan hadisin nan. Shi yasa na ce sai dai a nemi wani hadisin ingantacce da ba, in ba wannan ba kuma babu. Al-ishruna ma'rifatu dhikr al-wajhi, an ambaci al-wajhu da aka ce yabtagi bi zalika wajhan Allah. To jama'a duka duka a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Abin da ya rage mana lokacin bai cika awa 1:30 daidai shine minti 2. Kaga yau ba tambayoyi kenan, minti 2 da an kirayi sallah minti 2 kawai za mu yi. In ma tambaya ɗaya ce, in rabin tambaya ne dai minti 2 kadai. Wassalamu alaikum. Ina ga tambayoyin ku duk suna da muhimmanci, sai da lokaci ba zai yi kowace mai tanawulin ta ba. Tsakani da Allah zan zazzaɓi masu muhimmancin cikin su in ɗauka darasi na gaba sai in yi magana akan su. Abin da kawai nake so in ja hankali ana akwai wanda ya rubuta takarda ya ce waɗanda idan ana cikin suna cewa Allah saka da alheri a yi musu nasiha. Inda ba karatu ne na yan bid'a ba, karatu ne na yan sunna, ko karatu na Yan bid'a ne ake ta kirari, kamar mutum ya je filin dambe. Amma karatun yan suna ko ba haka ba ne ba, so ake a gan mu cikin ladabi da biyayya. In har za ka yi wa malamin ka addu'a ta alkhairi tsakanin ka kai da Allah, ka tashi cikin dare kai masa cewa Ubangiji ta Allah ya kare shi daga sharrin shaitan ya kuma kare shi daga sharrin magabta. To ina ga wannan ta fi tasiri sama da wannan ta Allah kiyaye ka tsakani da Allah. Gaskiya wannan Allah saka masa da alheri wanda ya rubuto wannan. Dan Allah ku ƙoƙari ku daina wannan. In za ku wa mutum addu'a ku yi masa a ɓoye cikin dare, ita tafi tasiri. Kuma yayin da kai wa mutum irin wannan addu'a ta gari, sunanta ihsani, kai kanka kana da lada a wurin Ubangiji, dan ihsani ne kai kamar ka ɗauki kuɗi ka bayar ko sama da ka ɗauki kuɗi ka bayar muhimmanci. Sannan idan wani malami da kake ganin yana tsaye akan tafarkin gaskiya, tafarki na musulunci, kake masa addu'a ta gari, wato kamar kana ihsani gare shi da dukkan al'umma, domin tsayawarsa akan tafarkin karuwa ce da cin moriyar jama'a masu yawa. Karkacewarsa kuma zai iya jawo halakar waɗansu mutane masu yawa. Shi yasa ba wanda suke buƙatar mai musu addu'a saboda malamanmu da muke ganin suna kan tafarkin gaskiya. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Abu na biyu game da maganar da na samu waɗansu takardu suna cewa su a ra'ayinsu bai kamata a maimaita Kitabut Tauhid ba, kamata a sa wani littafin, dan suna ganin maimai za a yi abin da an faɗa da a sake faɗa. To yanzu ne kafin in yi magana ina tambayar ku, akwai maimai a ciki? Kowa ya ɗauki kaset ɗin da aka yi na da 97 zuwa 98 ya kwatanta wanda aka yi, samu kaset ɗin biyan farko ko ukun farko da kuma ukun farko yanzu da aka fara. Wannan kenan, wancan ba a sajjala shi a cikin video cassette ba. Wancan da aka yi an sami audio cassette, sai aka yi ta samun saƙonni daga wurare da dama. Ban san adadin mutane masu yawa da suka yi ta son su samu video cassette ɗinsa ba. Asali ma akwai waɗansu ‘yan uwa a Kaduna masu himma waɗanda a suke sun so da a ce akwai na video cassette ɗinsu, za su ɗauki nauyin sashi a video irin yadda aka ɗauki nauyin sashi a gidajen rediyo da dama cikin gidajen rediyo. Kaga duk wannan hanya ce ta yaɗa da'awa, wanda yanzu ga shi yanzu ana ɗauka a bidiyo ɗin wanda da ba a samu wannan sukunin. Sannan akan samu cewa ba bambanci tsakanin darasin da da na yanzu idan malami baya ci gaba a karatu. Ina Madina a wani darasi da nake halarta na Sheikh Atiya Muhammad Salim, Allah ya kansa da gafara, na Muwatta Imam Malik. Tun da na je shi yake yi, har na baro Madina shi yake yi, kuma kafin in je ma shi yake yi. Ya soke shi ya kai su shida, ya sauke a sake maimaita, ya sauke a sake maimaita. Amma tsofaffin mahalarta da su suka ce duk lokacin da aka zo ana yawaita saka kamar sabon littafi ne ake bana dawo. Za a karanta nassin, kaji nassi shine na da, amma bayanan da ake wajen warware nassin da fede ya sha bamban da wanda aka yi da. Haka ne ko ba haka ba ne? Ina jin wannan ya kamata mu lura. Yanzu da a ce za mu roki malam bayan ya kammala Sahihi Muslim, ko a ce malam yayi tunani, ko a ce a roƙe shi ko shawara ya maimaita Sahihi Bukhari, to da mun sha mamaki. Saboda lokacin da ya shi a wancan karan da ya wuce, yana yin shi a daidai fahimtar mahalarta karatun da matakin fahimtar su. Yanzu duk wanda ya shekara 4, 5, 6, 7 yana wannan fahimtar karatun, ya kawo wani mataki na fahimta da in za a sake sai a ciyar da shi gaba. To sai ka sha mamaki, sai ka ji kamar wani Bukharin ne daban, ba dai wancan Bukharin da Muhammad bin Ismail ba, inda a ce malam zai maimaita. To haka ɗabi'ar karatu take ga duk wanda zai bi tsari da ilimi. Mu yawancin ba abin da muka fi so a ce ka gama littafi, ka gama littafi, ba na ilimi yake ba. Fahimta. Fahimta, akwai waɗanda idan sun je wajen malami za su ce da su ga fannin da nake so in karanta. Ce ka zo da littafi, sai su ce malamin dora mun duk littafin da ka ko ka taɓa yada ce ko ka taɓa yada. Don idan zai ɗauki salon karatun ya fahimci ka taɓa yi a da, salon da zai ɗauka na karantar da kai ya sha bamban da salon da zai wa wanda bai taɓa yin littafin ba a karo sai yanzu a karo na farko. To haka ka'idar wato ilimi take. Da haka yanzu da ƙarshe dai abin da zan nemi shawarar ku shine wato mu dakatar da Kitabut Tauhid tunda mun taɓa yi a da, Wato tazarce kenan. Da yake nan na biyu, akwai waɗanda suka yi kukan cewa su suna jin daɗin Kitabut Tauhid ɗin, to amma kuma suna ganin ya haifar da an dakatar da sira. Gaskiya ban dakatar, an dakatar da sira ne hutu zuwa wani lokaci. Amma ni kaina ina son in samu wani lokaci da zan makala ta wanda za mu ci gaba da yin ta. Sai dai ku ɗan ƙara haƙuri, za a sanar da ku nan gaba lokaci da wuri da ya kamata a samu a sa sira ɗin, musamman ba yanzu akwai ubanmu ɗaya daga cikin dattijai da muke tafiya tare, Dr. Ibrahim Datti Ahmad, ya ɗauki nauyin sa sira ɗin a gidan rediyo na jihar Bauchi. Wanda daga wannan makon za su fara sawa. To kaga wannan na nuna tunda ƙasar 20 kadai muka yi, in ba a ƙara wani ba za su zo su kamo mu a ce ina sauran ƙasar, mu ce babu, kuma ga shi littafi ko rabin su ba. To wannan ba zai sa, wato duk wannan kamar albishir da nake baku cewa insha Allah za a yi karatun sira din, amma dai ku dan kare mu nan da wani ɗan lokaci za ku ji an ba da shelar lokacin da za a yi shi da wurin da ya kamata a yi shi bi izinin ita. Allah ya taimaka mana. A nan ya kamata mu dakata sai darasi na gaba. Kar ku manta ranar Laraba idan Allah ya kai mu akwai karatun mu na nahau za a yi lokacin.